Ɗazu ina magana ne akan kashin kumare da mukulli kwaɗo. Na ce maka kashin kumare idan ka saka a cikin rigan kurma daidai wajen ƙirjin, in ka samu ko ta nan haka ko ta nan wajen ƙirjin dai, ka saka kashin kumare a ciki ka nannaɗe da zare, ka ɗaura wa makulli. In Allah ya yarda, in sha Allah, shi yana rufe baki. Kana so ka je ka karɓa abu a gun mutum? A'a. Wani masifa ne ya tashi kana so ka kashe? A'a. Kana da ubangida ne baya kyautata ma ka riƙe shi. Kana so ka mallake mutum ne, miji yana so ya mallake matan shi, mata kuma kana so ka mallake mijinka. In kuna son juna kenan, za ka nemi mallaka. In ka ga mutum yana neman mallaka ko kuma yana neman ya yi wa wane aiki, to shi yana son wane. Wacce kuma idan ka ga tana neman aiki a gun wane, a yi min aiki a kan wane, yana son wane ɗin ne ko kuma yana son wani abu a gun wane ɗin. Ka gani? To, mutum da ba ka so, me yasa za ka je ka nemi wani mallaka ko na aiki? Babu. Ba kanka wahala ne. Ba za ka yi ba ma. Kumare, naman kumare yanzu. Mutumin da kansa ya ci jikinka, ana cewa a yanke, kar a yanke idan dai wannan wurin bai mutu ba. In mutaccen jini bai shiga wannan wurin ba. Ku nemo naman kumare maza-maza ko busasshe ko kuma ɗanye, amma a haɗa da busasshen kifi. Kifi ɗaya nan da aka cire a ruwa aka shanya shi a rana ya bushe, ba banda ba. Ba wanda ake sa a saman wuta ake tankwashe sa a saman wuta ba shi ba. Wanda rana ya dake shi har ya bushe da naman kumare. A mai gida ga aikin kuɗi. Bidiyon idan na ce zan yi bidiyo yanzu, ina kan bayani akan abu ɗaya sai ka ga abu ɗaya ya dawo da kanshi. Shit. Ka gane? Naman kumaren idan ka ɗauka ƙara da idan ka kai, idan ka haɗa ka ɗauka da kuna takura mun fa. Idan ka haɗa ka ɗauka ka haɗa da naman kumare da busasshen kifi, mutumin da kansa ya kama ka, ku ringa bashi yana ci. Ko kuma ciwo na mama haka har ya yi shiga can ciki. Idan ba a yi ma transfer an cire ba, ki nema naman kumare mamana. Ko kuma ki nemi kifi munjiriya, kifi mai shokin, ki feɗe shi, naman a dafa ya nuna ki ci. Yana kashewa a take. Ai nan wurin kitse ne ai ciwonsa. To wannan kifin ma akwai kitse ne a jikinta. In kika ci wannan kitsen ne yake da virus zai zo ya kashe wannan ciwo. Ni na ga hajiya ki gwada ko kuma kai ko namiji ko na mace. Ka gwada, ga fili ga mai doki. In Allah ya yarda. Bancin wannan, na fara bayani akan gamji. Don kumare yanzu ƙafafuwan kumare. Idan ka samu ƙafafuwan kumare wanda yake neman aure ko wanda take neman aure, ƙafafuwan kumare guda biyu zaki nema. Sai ki ƙona wuta, sai ki siya lalle na gargajiya, garin lalle na gargajiya, ki kwaɓa da tokan ƙafan kumaren, sai ki bari ya kwana. Idan gari ya waye da rana za ki yi lalle ɗin. Za ki dama da daddare ne, da rana sai ki yi lalle ɗin. Kafin lallen ya koɗe Allah zai azurta ki da namiji wanda zai iya aure ki. Kun fayakun ne in sha Allah. Waƴansu kuma suna, za ka iya ƙonawa, shi ma na ɓangaren aure ne. Tokan sai ki nemi sabulu kala tara ki haɗa, sai ki kwaɓa. Wannan na kasuwa ne, na farin jini ne, na kwarjini ne, na ɗaukaka ne kuma na samun aure ne kuma yana buɗa.
Hanya ko namiji ne kake wanka da shi, za ka in kasuwa kake ko ma me kake, za ka ga abun da yana zuwa da sauri sauri. Duk abun da za ka samu da yardan Allah zai zo da sauri. Ba delay, ba delay a cikin harkanka. Ko kana da yaran aiki ne, idan ka je wurin za ka ga kowa Allah ya ba su action. Kai ma da kake amfani da shi kullum kana da action. Waƴansu za su ringa ma sharri, yana kaza ne, yana shan kaza ne, yana yin kaza. Oho, ka ci gaba da harkan gabanka mai gida. Ana shan kaza, ana shan kaza, kai ka sha mana. Idan yana da sauƙi ka je ka siya ka sha. Matsiyaci kai, kana da kuɗin abin shan ne? Ku ringa ɓata wa mutane rai wai. Kai ma idan an ɓata ma rai an ce kana shan kaza, kana shan kaza, idan har ranka ya ɓaci bai kamata ba. Saboda matsiyaci baya iya sha. Wanda yake allaro, wane bani 20, wane bani 30, wane bani 50, wane dala ka bani kaza. Ko ka je ka yi sata, ka siyo wani ƙaramin wayanka ka sa sim, ka je ka nemo aro aro data ka zo ka zauna kana zagin mutane. Ko kuma kai ɗan kasuwa ne kana ta cutan mutane. Ka karɓa kuɗin nan, ka karɓa kuɗin can, ka je ka buɗe shago, ka ringa zama a shagon ka kana zagin mutane. Kai da kanka ma ka san wane ya fi ka. Daga yanayin shi ma ka san ya fi ka. Maman shi da mamanka ba iri ɗaya ba ne. Maman shi bai taɓa cutan baban shi ba. Kai kuma mamanka yana cutan babanka. Ta yaya za ku zamo iri ɗaya don Allah? Ba zai yiwu ba ai. Allah ba zai taɓa yarda ba. Na ce amana ba kyau. Tsaban amanan kare, amanan da kare yake da shi wani kare. Tsaban yayi amana da Allah ya ji daɗi, Allah ya ce kare kaza zai shiga aljanna. Dan amanansa. Kare na Ashabul Kahf. Mai gida, ba zan gaya ma abun da baya cikin Alkur'ani ko baya cikin hadisi ba, no. Zan gaya ma inda za ka same shi nan mai sauƙi. Ka duba cikin Suratul Isra Anbiya. Yana cikin Kur'ani ne, Ashabul Kahf karensu. Wanda suka kwanta a cikin wani kogon dutse sai suka yi bacci, sai karen ya kwanta kusa da su. Sun yi dogon bacci, karen ma ya ƙi ya bar su. Dan kar ya tafi wani abu ya zo ya same su. Sun yi shekara da shekaru karen yana kwance. Wannan Allah ya ji daɗin amanan da karen ya musu. Allah ya ce kare kaza zai shiga aljanna. Me yasa raƙumi zai shiga aljanna? Annabi Salihu raƙuminsa zai shiga aljanna. Idris jakinsa zai shiga aljanna. Annabi Adam shanun da ya yi noma da shi zai shiga aljanna. Baka ga sai sa hawayen shanu yanzu yanzu, ka nema hawayen shanu mai gida, zan gaya ma maita yanzu. Ka fita daga hanyar malamin lasarari, zai iya hallaka ka. Ka nema hawayen shanu kuma kai bari in taƙaita maka shi. Ka nema ƙwayan idon shanu. Ka saka wuta ka ƙona, ka yi tawada da shi. Idan ka yi tawada da shi ka gama, ka nema allo. Idan ka samu allo, ka rubuta Maliki yawmiddini, Maliki yawmiddini, Maliki yawmiddini, Maliki yawmiddini. Mimun ɗin ka buɗe. Mutumin da kake so ka makantar da shi yanzu yanzu, ka sa sunansa cikin mimun, mimun, mimun ɗin. Mai gida, jifa zan baka yanzu wanda in ka yi shi kankat ne, ko ka yi ko kar ka yi ya rage naka. Mu muna sa bakin almakashi ne. Muna ƙona shi tare da almakashi, in ya ƙone za mu nema zare mu yankar. Ka bani ka shiga uku. Ya fi Cebi Saba bala'i. 'Yan Katsina sun san Cebi Saba. Ya fi Cebi Saba bala'i. Mutanen Katsina sun san Cebi Saba, sun sani. Cebi Saba suke bugawa mutanen Katsina wanda na san su ainihin har yanzu suna nan. Sai dai in baka gansu ba, baka gansu ba, amma a Katsina har yau har gobe akwai aiki mai kyau. Garin Katsina akwai. Kai ne baka gani ba. Idan baka gani ba ina ruwana. Ka je ka nema. In ka je ka tabbatar ka haɗu da su, za su buga ma Cebi Saba su cire ma kuɗi. Su buga Cebi Saba su cire ma gwal. Su buga Cebi Saba su cire ma abubuwan ban mamaki. Katsinawa suna ji na yanzu sun sani akwai a garinsu. Kai ƙaramin ƙwaro ne. Ka tambayi 'yan Potiskum su ma sun sani Cebi Saba. To wannan ya fi Cebi Saba sauri. In ka yanka kuɗi da shi mai shi ya daina samu. Sai dai in ya koma ga Allah, aljanna kan ban sani ba, amma a duniya kan ƙaryan shi. Malamin lasarari baya da kyau.
Ka fita daga hanyar malamin Gasol. Duk iskancin da yake yi, Allah yana ganin shi ai, amma Allah yana ƙyale shi. Kai ma ka ƙyale shi, ka ji?